Bismillahir Rahmanir Rahim. Gudun gara.
Kashi na 24.
Ba tare da zurfafa tunanin komai ba, Jamila ta ɗauki hijabinta ta cire ta saka a jikinta. Ta sauka daga gadon tana cewa, "Mu je inna. Ni ma dama lamarin yana ci min tuwo a ƙwarya. Ran nan Binta take ce min a gabanta wani tiƙeƙen Alhaji baƙin ƙirin da shi. Ya rubuta cek ɗin miliyan 3 ya ce gashi nan na sadaka ne. Amma saboda zalunci na rasa abin da za a miƙo min sai dafaffen abinci. Wannan abincin da ake kawowa ba son karɓarsa nake yi ba wallahi. Gara ko me aka kawo na kuɗi da ɗanyen abinci a raba a aiko min da kaso na. Kin ga duk abin da ya kamata sai kawai a ɗiba a dafa. Daga yau sai gobe da jibi ne ai. Allah dai ya ji ƙan daɗi." Ta ƙarasa magana tana mutsutsuka idanunta da ƙwalla suka fito. "Amin ya rabbi." Inna ta amsa da yanayin jimami.
Har suka shiga ɗakin da Khadija ke zaman karɓar gaisuwa. Mata ne a danƙare da kowane lungu da saƙo na apartment ɗinta. Hakan ya sa su mamaki. Ashe da suke tunanin suna fama da mutane ga inda jama'a suke nan. Cikin sa'a sai suka tarar har da Gwaggo Rabi da surukanta a cikin ɗakin. Gwaggo Rabi tana kusa da Momi Khadija a zaune, da alama wata magana suke yi mai muhimmanci, har da hawaye a idanun Khadija. Ko gaisuwar da suka yi mata da ƙyar ta iya buɗe baki ta amsa. Cikin yanayin jimami Jamila ta kora mata bayanin abin da yake tafe da ita. Baki da hanci buɗe Momi Khadija ke kallon Jamila. Saboda ita bata ma taɓa sanin ana girki a can ba, sai yanzu da Jamilan take faɗa da bakinta. Ta buɗe baki za ta yi magana, da sauri Gwaggo Rabi ta riga ta da cewa, "Ai dama na tsaya ina jira in ga wace jahila ce a cikin ku za ta fara tunkarar mu da zancen kayan abincin ɓangaren ki ya ƙare. Ina da labarin duk abin da yake faruwa a can gurin ki. Wai tsaya ma tukunna in tambaye ki Jamila. Ko dai kina tunanin Alhaji aure ya ƙaro ne da za ki buɗe mugayen ƴan uwanki da jahilan abokan arzikinki kicin, si ta wadaƙa da kayan abinci da yanzu ya koma haƙƙin magada? An faɗa muku mu nan ba mu san abin da muke yi ba ne da ba ma dafa abinci a nan? Ko kuwa tseren wayo kuka fi mu? To bari ki ji, ko tsinke ba za a baki na kayan abinci ba daga nan. Idan kina da kuɗi ki je ki siya, idan baki da kuɗi ki haƙura. Abincin da ake kai muku daga nan ai ina da labarin kusan kullum shi kuke bayarwa a kai wa tsohuwarki saboda tsananin son zuciya. Ba zan ce ki daina bata ba, dan Allah ki ci gaba da aika mata. Kin ga ke da sauran matan da kika tara suna gulma da hirar mijin wata, sai ku zauna da yunwa. In ban da ma wawanci da wauta irin taki, ai idan kika yi haƙuri, Alhaji yana cika kwana 7, idan ya yawa sati 2, za a tattara duk wani abu na dukiyarsa a sauke mishi nauyi. Kin ga idan aka raba kika karɓi tumunin takabarki, idan kin so ki cinna musu wuta, ku tashi ku ba mu guri." Sumsum suka fice daga ɗakin. Ƙwallar da Jamila ta yi ta ƙoƙarin matsowa ɗazu ba su fito ba, sai gashi a yanzu suna fitowa akai-akai. Har suka shiga ɗakin ta bata daina hawaye ba. Shikenan, ita dama ta sani tata ta ƙare, tunda dai Alhaji ne kaɗai ke son ta duk cikin danginsa. Yanzu kuma ya kwanta dama, shikenan, ƙarshen ta ya zo. A wannan rana haka suka tsaya ba dafa abinci. Sai misalin ƙarfe 2:15 aka aiko musu abinci daga ɓangaren Khadija. Ba tare da saninsu ba saboda suna cikin ɗaki. Tun daga falo aka wawashe abincin duk yawansa. Sai fitowa inda ta yi ta tarar da emtin kuloli. Aiko ta rufe idanu ta yi ta zazzaga bala'i, saboda ita kanta yunwa take ji. Ga kuma ‘ya'yanta da ke can gidan Inna Ladidi tun ɗazu suke kiranta wai sun ji shiru, yunwa suke ji. Bakin cikin cinye abincin nan da aka yi sa cikin masifa ta ce duk wata mace da ba ‘yar uwarsu ta jini ba, ta tattara ‘ya'yanta ta bar gidan. Zaman makoki an gama. Ko minti 30 ba a ƙara ba bayan wannan tsiyar suka zama ‘yan tsiraru a ɓangaren. A wannan ranar dole Jamila ce ta fitar da kuɗi aka dafo abinci daga gidan Innata. Aka kawo musu a ƙurarren yammaci. Lokacin yunwa ta ci su ta cinye. A haka aka ƙarasa kwanaki 7 a daddafe. Sauƙin da suka samu kawai shine a kaso 1.5 cikin uku na mutanen da suke taruwa a baya yanzu babu. Haka suke karkasa abincin da aka kawo, sannan su aika da ragowar gidan Inna Ladidi saboda yara. Kamar yadda Gogo ta faɗa wa su Jamila, da taimakon lauyan baban Imran aka haɗa duk wasu kadarori da Alhaji Ibrahim ya mallaka guri ɗaya. An biya duk wasu basussuka da ake bin sa. Kwanaki 15 da rasuwa aka kira manyan malamai suka raba iyalinsa gado, kamar yadda addinin Musulunci ya umarni. A wannan rana haka mutuwa ta sake dawowa sabuwa a kowane ɓangare. Khadija da 'ya'yanta sun yi kuka ba kaɗan ba. Ita ma Jamila ta sha kuka kamar za ta yi hauka. Dan sai a yau ta ƙara tabbatar da wannan gidan dai da take yi wa Momi taƙama, ko tana so ko ba ta so sai ta bashi, saboda ba ta da yara. Duk wasu manyan kadarori na Alhaji, hatta wannan gidan da suke ciki gadon 'ya'yansa ne. Ita da Khadija kuɗi da motoci ɗaiɗai suka samu a matsayin tumunin takaba. Sai kuma kayan ɓangaren Jamila da aka tabbatar Alhaji ne ya zuba su, Da umarnin Khadija yaranta suka ce sun yafe mata kayan. Idan ta tashi tafiya ta kwashe kayan tas sun bar mata. Ɗaki ya tashi, ragaya zaman me za ta yi? Da yanda Momi Khadija ta roƙi iyayen Jamila su barta ta yi ta kaba a ɗakinta, suka ƙi amincewa. Ana gama rabon gado iyayenta suka samo shatar mota, aka kwashe kayan ɓangaren ta gabaki ɗaya zuwa gidansu. Ita ma a wannan ranar ta koma gida. Tana kuka, Momi Khadija na kuka, a haka suka rabu. Ɓangaren Jamila da na Alhaji sai kullewa aka yi. Gida ya rage daga Momi Khadija sai yaranta, sai Gwaggo Rabi, sai Baba Asabe. Bazawara ce daga can dangin su Abba aka yanke shawarar ta zauna da Momi. Sai kuma Maman Ahmad amintacciyar mai aikinta, sai mai gadi da Malam Nuhu direba. Direban Alhaji tunda wanda yake tukawa ya rasu, a dole ya tattara komatsansa ya bar gidan, bayan alkhairi mai girman gaske da ta yi masa. Bikin Habiba saura kwana 6 a wannan lokacin. Tun bayan rasuwar baban Imran ta so ta yadda balli kan cewa lalle a ɗaga bikin har zuwa bayan fitar Khadija ta kaba. Abba da Umma suka ƙi amincewa. A washe garin ranar ‘yan uwan ango suka kawo lefe na gani na faɗa. Set biyu na akwatuna masu bala'in tsada aka shaƙo wa Habiba. Kamar dai budurwa ce zai ɓare dal a leda ba bazawara ba. A cikin akwatinta bayan set ɗin gwal, har da mukullin motar da tun kafin ta amincewa aurensa ya bata kyautarta. Ɗaiɗaikun ‘yan uwa da maƙwabta na kusa ne suka karɓi lefen. Haka suka yi ta zuzuta haɗuwar kayan. Amma ita Habiba ko kaɗan ba su ɗaɗa ta da ƙasa ba, saboda tana cikin damuwar rashin miji da Khadija ta yi. Don haka ko da bikin ya zo haka aka yi shi lami, babu wani armashi daga ɓangaren amarya. Bayan maƙudan kuɗaɗen da Khadija ta biya aka yi mata gyaran jiki na fitar hankali. Duk wasu burika da bidi'o'i da suka sha alwashin gabatarwa ita da su Badiya, babu ɗaya da suka yi. Bayan ɗaura aure, dare yana yi abokan ango suka zo a manya-manyan motoci masu numfashi, aka kwashi amarya da danginta zuwa gidan mijinta. Sai mu ce Allah ya ba da zaman lafiya. Bayan wata 8. A karo na biyu Momi Khadija ta sake kallon Mama Ahmad ta ce, "Wai kuwa anya Mama Ahmad kin duba fuskokin baƙin nan da kyau? Jamila fa kika ce, kuma ba ita kaɗai ba, har da innata da babanta." Kwarai kuwa Momi, su ɗin ne dai suka zo, ga su can a falo suna jiran fitowarki. Mama Ahmad ta sake tabbatar mata da haka. To shi kenan, bari an je in gansu, Allah dai sa lafiya. To amin dai, Mama Ahmad ta amsa. Momi Khadija tana hanyar fita daga ɗakinta, a zuciyarta take sake tunanin me ya kawo su Jamila gurinta a daidai wannan lokaci. Saboda tun bayan da Jamila ta bar gidan bayan an raba gado, ita ko iyayenta babu ɗaya a cikinsu da ya ƙara zuwa gidan, sai yau ɗin nan. Ita ce ma ta je gidan su Jamilar har sau biyu. Na farko ta kwashi yara gaba ɗaya suka je bayan fitarsa ta kaba. Na biyu kuma ta je ita kaɗai. Sai dai a wannan zuwan sai ta fahimci kamar ba su ji daɗin zuwanta ba. Tun daga ranar ta yanke wa ranta insha Allahu ta yi zuwan ƙarshe. Sai dai idan Jamilar ta neme ta, to sai su ci gaba da zumunci. Kimanin kwanaki 30 baya ne aka zo mata da tsegumi daga shan maƙotan su Jamilan. Wai aure za ta yi. Baƙin ciki da mamaki mai girma ya kama ta. A ganin ta duka duka yaushe ne baban Imran ya rasu, da har Jamila za ta fara tunanin yin aure. Wannan labarin ya sa a zuciyarta ta ƙarasa yanke shawarar mantawa da al'amarin Jamila ga baki ɗaya daga babin rayuwarta. Dama Alhaji Ibrahim nata ne, ita kaɗai. Wata mummunar ƙaddara da sanadin da ba a yi tsammani ba ne ya shigo da Jamila cikin rayuwarsu. Don haka za ta ci gaba da riƙe amanarsa, ta reni 'ya'yansa, idan Allah ya sa ta yi tsawon rai ta aurar da su, ta reni 'ya'yan 'ya'yanta, har zuwa sanda nata ajalin zai riske ta. Tana da burin sake yin zaman aure tare da baban Imran a aljanna, shi yasa ta yanke shawarar ita da sake yin aure har gaban abada idan akwai. Tana isa falon ta yi musu sallama, bayan sun amsa ta nemi kujera nesa da su ta zauna. Sannan ta fara gaida iyayen Jamila, tunda ko ba komai sun girme ta. Ƙirjinta ne ya ɗan faɗi, bayan Jamila ta ɗago idanuwanta da suka yi kozai-kozai ta zuba mata. Sai kuma ta kalli iyayen Jamila ɗaya bayan ɗaya. Ita sai lokacin ma ta lura da wani kwantaccen tashin hankali da rashin nutsuwa a tare da su. Allah dai ya sa lafiya. Momi Khadija ta yi ƙarfin halin tambayar su da murya a sanyaye, zuciyarta cike da taraddadin abin da zai fito daga bakunansu. Wato, Hajiya Khadija, an samu matsala mai girman gaske. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yana zuwa na a maganganunsa sai sun kuyar da kansa ƙasa, kamar mai tsoron faɗin wata magana mai muhimmanci. Inna Ladidi ta amshe zancen ita ma da inda-inda a muryarta. Hajiya Khadija, na ce ba, ni kuwa na ce ba, wai kuwa tun da Alhaji ya rasu kun yi wani rashin lafiya ne? Momi dai gaba ɗaya ta kasa fahimta inda zantukansa suka dosa, sai ta kalli wannan ta kalli wancan.
Tsoro da fargaba mai matuƙar girma yana ƙara lulluɓe ta. A ɓangaren Jamila da ta ji iyayenta sun gagara fitowa kai tsaye su faɗa wa Khadija abin da ya kawo su, sai kawai ta fashe da kuka. Cikin kuka ta kalli Khadija ta ce, "Momi, wallahi tallahi Daddy ya cuce ni, ya cutar da rayuwata. Na yi da na sanin saninsa a rayuwata, kuma wallahi ba zan taɓa yafe masa." Ke, ke, ke Jamila, idan za ki yi magana akan marigayi baban Imran, ki san irin kalaman da za ki dinga furtawa a gabana. Idan ba haka ba kuwa na rantse da Allah yanzu na zan haɗa miki jini da majina. Momi ta katse ta a fusace bayan ta miƙe tsaye. Jikinta babu inda baya rawa saboda jin wannan miyagun kalamai da Jamila take furtawa akan mutumin da shine sanadiyar ɗaukakar rayuwarta har da na iyayenta. Kin san me Alhajin yayi ne har kike kare shi? Kin san me yayi ne? Ita ma Jamilan ta tambaye ta cikin kuka da masifaffen ɓacin rai. Hajiya, ki yi haƙuri, ki zauna don girman Allah. Yanzu nan zan faɗa miki abin da yake tafe da mu. Ganin girman mahaifin Jamila kawai ya sa Momi ta zauna, amma ta ƙudiri in dai ta ji sun zo mata da wani zancen banza, sai ta yi musu wankin babban bargo kafin ta kore su.
Hajiya Khadija, yanzu da kika gama daga asibiti na uku miki. Likitoci mabambanta kuma a mabambantan ɗakin gwaji sun tabbatar mana da cewa Jamila tana ɗauke da cutar ƙanjamau. La haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Momi ta faɗa a ruɗe. Murya tana bayyana tsananin firgici da tashin hankali. A zaune take kan kujera, amma saboda tsananin firgici bata san sanda ta zamo zuwa ƙasa ba. Malam Adamu ya sake faɗa cikin jimami. Da yake tun da Jamila ta fita daga takaba, sai Allah ya sa take da farin jinin samari da zaurawa. Don haka na tilasta mata yin amfani da damarta ta hanyar fitar da mijin aure. To a yanzu dai gurin gwaje-gwajen da ake yi na kafin aure, shi ne wanda za ta aura ya fara tabbatar mana da haka. Mu ma da farko ba mu yadda ba, sai da muka zagaye guraren gwaji mabambanta a yau, kuma suka ƙara tabbatar mana da haka. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Momi ta sake faɗa a karo na biyu. Limshe idanu ta yi, sai ga wasu zafafan hawaye sun gangaro mata. Shi kenan. Alhaji ya mutu cikin sutura da rufin asiri, yanzu kuma watan tonuwa asirinsa ya tsaya. Don haka mun zo ne mu sanar da ke halin da ake ciki. Ki gaggawa zuwa asibiti ki gwaji, don ki san halin da kike ciki ki fara karɓar magani. Babu inda zan je, Momi ta faɗa kai tsaye. A tare, Jamila da iyayen da suka ɗaga idanu suna kallon Momi baki da hanci a buɗe. Bata damu da kallon da suke mata ba ta ci gaba da cewa, a ƙaddara cewa yau mun samu cutar ƙanjamau sanadiyar Alhaji ni da ke Jamila. Gatan rayuwar aure wani iri ne bai yi mana ba. Yanzu wannan halaccin da ya bai kai matsayin mu tare ni da ke da iyayenki mu rufa masa asiri ba? Baba, ku tashi mu tafi. Jamila ta faɗa a fusace, tana mai da idanunta kan Momi ta ce, Gatan banza gatan wofi? Na yadda a ƙwace duk gatan da kike magana ya mana, a damun da lafiyata. Kuma wallahi tallahi ba zan rufa masa asiri ba. Tunda ai ba ni ce na aike shi neman matan banza ba sanda yake raye. Fuhu suka fice daga falon ita da iyayenta. Suna hanyar komawa gida a cikin keke napep, Jamila sai kuka take yi. Wannan cutar ƙanjamau ɗin da aka ce tana da ita ga baki ɗaya gani take yi rayuwarta ta zo ƙarshe. Idan ta yi kuka ta yi kuka, sai ta tsaya ta jawa Alhaji Allah ya isa tsakaninta da shi. Mai keke napep ɗin da ya ɗauko sa ya kusa shiga layinsu, ta ce ya juya da su gidan iyayen Momi Khadija. Gara tun wuri yadda muka faɗa mata mu je mu faɗa wa iyayenta. Kun san ita Momi Khadija wani lokacin ba hankali ne da ita ba. Tun Alhaji yana da rai ta fara haukacewa saboda tsananin damuwa da baƙin cikin neman matan da yake yi. Don haka gara mu faɗa wa iyayenta. Su za su tilasta mata zuwa asibiti ta yi gwaji, sannan ta fara karɓar magani. Wannan abin da zan yi shine ƙauna ta ƙarshe da zan nuna wa Momi. Da yake tunda ta auri Alhaji ita ce mai faɗa a ji a gidan, saboda ita ce mai kuɗi da take tallafa wa kowa na gidan. Ko yanzu ma haka ne, tunda har gobe ruwa na maganin dauɗa. Da haka 100% iyayenta suka goyi bayan maganarta. Mintuna 30 da suka biyo bayan samun labarin cutar ƙanjamau da Jamila kishiyar Khadija take ɗauke da shi. Sau biyar Abba yana zagayawa bayan gida. Zawo yake yi tsu kamar wanda ya wuni yana shan fate. Saboda a duniyar rayuwar Abba, fate ne abinci na farko da yake saurin birkita masa ciki. Lokaci ɗaya fuskar Abba ta rame saboda tsananin tashin hankali, kamar wanda ya wata guda cir a kwance ba lafiya. Ga wani ƙarin tashin hankali a gare shi, yadda yake ta kiran Momi Khadija a waya baya samunta. Dama Umma ba ta nan. Gab da shigowar su Jamila mijin Habiba ya isa gidan ya ɗauki Umma Afa jajin suka wuce asibiti. Habiba aka kwantar ba lafiya, ga kuma tsohon ciki na watanni 7 a jikinta. Ko da Abba ya karkata akalar kiran wayarsa ga Umma bata ɗauka ba, sai kawai ya ɗauki motarsa da Khadija ta bar masa na gurin gadonta ya nufi gidan Khadija.
Yana tuƙi yana jin yadda cikinsa ke kartawa kamar zai zubo zawo a wando. Ko da ya isa gidan, kafin ya ƙarasa falonta, a guje ya faɗa bayin mai gadi. Sai da ya sauke cikinsa, sannan ya fito yana mayar da numfashi da zazzara idanu. Yana shiga cikin falon, Momi ya tarar da ita a zaune akan kujera, da hijabi a jikinta da casbaha a hannunta na dama, ta buga tagumi da hannunta na hagu. Kallon kallo suka yi a tsakaninsu. Momi Khadija ta buɗe baki a sanyaye ta gaishe shi. Ya riga ta cewa, magana kanjamau da Jamila da iyayenta suka zo min da shi. Da gaske ne, Abba. Ta katse shi tun kafin ya ƙarasa faɗin abin da ke bakinsa. Ta limshe idanu, wasu zafafan hawaye suka gangaro mata. Cikin sanyin murya ta ce, "Wannan shine dalilin da yasa a can baya na so rabuwa da shi. Amma ka hana ni, Abba. Na so in yi gudun gara tun kafin in tadda zago. Sai dai kuma ka ƙi amince min har lokaci ya ƙure. Tun kafin Jamila ta san tana ɗauke da wannan ciwon, ni na san ina da ita. Kaɗai saboda in faranta maka, Abba. Bisa ga shawarwarin Habiba da Dr. Zara, ya sa na haƙura na rungumi ƙaddara na ci gaba da zama da baban Imran. Ka kwantar da hankalinka. Likitoci sun faɗa min cutar ƙanjamau ba ƙarshen rayuwa ba ne. Idan ina da rabo zan iya ƙara shekaru masu yawa a nan gaba. Yanzu haka har na fara shan magani. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Abba ya faɗa sannan ya faɗa cikin kujera da bas. Bisa ga ɗimbin mamaki da tashin hankali ga Momi Khadija, sai ga Abba yana hawaye. Abin da tunda ta yi wayo bata taɓa gani ba. Duk da hankalinta ya tashi sosai da ganin kukan mahaifinta, bata ce masa komai ba. Har sai da ya gaji dan kansa ya share hawaye. A hankali ya ce, "Khadija, ki yafe min." Da saurin gaske ta ɗaga idanu tana kallonsa, da firgici a fuskarta sosai. Jin kalmar neman afuwa zuwa gare ta na fita daga bakin abbanta. A karo na biyu ya sake cewa cikin rawan murya, "Ki yafe min, Khadija." "Abba, kai mahaifina ne. Babu wani neman yafiyata da za ka yi. Don ka isa ka tilasta ni yin abin da kake so matuƙar ba saɓon Allah ba ne." Kayya, duk da haka dai na cutar da rayuwarki, Khadija. Duk da muna da ƙarfin iko a kanku, tabbas akwai hisabi a tsakanin ‘ya'ya da iyayensu. Don Allah ki ce kin yafe mu. Na yafe maka, Abba. Na yafe maka har abada. Ta yi ɗan shiru sai kuma ta ci gaba da cewa, kamar haka ni da baban Imran muka yafi juna a daren da zai amsa kiran mahaliccinsa. Ya Allah ka gafarta masa. Amin ya Rabbi. Abba ya amsa addu'ar zuciyarsa cike da tausayin Khadija da baban Imran. Na gode, Khadija, Allah ya miki albarka. Allah ya ƙara miki lafiya. Amin ya Allah, Abba, ni ma na gode. Daga na Abba ya mata sallama, har ya miƙe zai fita ta kalli shi ta ce, "Dan Allah Abba, ina neman alfarma." "Alfarma mece ce? Faɗi ko me kike so, in Allah ya da zan yi miki." Ta yi shiru tana kallon sa, kamar ba za ta yi magana ba, sai kuma ta ce, "Dan Allah Abba, ko da nan gaba ɗaya daga cikin su Maryam ta zo maka da zancen ta gaji da zama da mijinta, ka saurare ta, idan da hali ka goya mata baya. Aure yarjejeniya ce ta amincewar zamantakewa tsakanin miji da mata. Ba abu ba ne na tilastawa ko na bautarwa ba. Zan kiyaye insha Allahu, Khadija. Ba zan ƙara yin kuskure irin wanda na yi a kanki ba. A daidai lokacin Mama Ahmad da ta bi direba ɗauko yara a makaranta suka sallama a ƙofar falo ita da yaran. Bayan shekara 5. Da mamaki sosai a fuskar Dr. Zara take kallon Khadija. Idan ta kalle ta na wasu daƙiƙu sai kuma ta mayar da hankalinta kan takardun da suke hannunta ta sake karantawa. Ita kuwa Momi Khadija babu abin da ke fita daga fuskarta sai murmushi. Bata ce komai ba. Har sai da Zara ta gaji da kallon kallo tsakanin fuskarta da takarda sannan ta ce, "Duk waɗannan gwaje-gwajen guda uku sun tabbatar da jikinki lami lafiya ƙalau kike, ko kaɗan ba kya ɗauke da cutar ƙanjamau." "Na sani." Khadija ta katse ta da faɗin haka tana sake faɗaɗa murmushinta. "Kin sani. To amma me yasa kika ce Abba kina ɗauke da cutar ƙanjamau?" "Saboda kai ya tilasta min yin aure. A karo na biyu ina son sake yin zaman aure mai cike da soyayya a aljanna Firdausi ni da baban Imran. Kin ga ko idan na sake yin wani auren ba zan samu damar cika wannan burin ba. Tunda malamai sun ce mijin da mace ta mutu a hannunsa da shi za a haɗa ta zaman aure a aljanna." Wayyo Allah na! Jama'a ku ji wata iriyar soyayya mai cike da shauƙi da tsayawa a zuciya. Dr. Zara ta faɗa cike da shauƙi a fuskarta da muryarta. Ita dai Momi Khadija murmushi kawai take yi, zuciyarta cike da farin ciki mai tsanani. Ubangiji Allah ya gafarta wa baban Imran. Amin summa amin. Ta amsa addu'ar Dr. Zara, farin cikinta na ƙara ninkuwa. Tammat bihamdallah. A nan na kawo ƙarshen labarin Gudun Gara. Kurakuran ciki Allah ya yafe min, da ku masu karatu da saurare. Alkhairan ciki kuma Allah ya haɗa mu a ladan. Alhamdulillah. To masha Allah. Masu sauraro, duka-duka a nan labarin Gudun Gara ya kawo ƙarshe.
Farida Abdullahi ta gama rufe mana labarin da addu'ar da aka saba, illa mu kuma mu amsa da Allahumma amin, amin ya rabbil alamin. To sai mun haɗu da ku a cikin wani labarin nan ba da jimawa ba. Da haka nake cewa subhanakallahumma rabbana wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.